News.
Gwamnatin ta jihar Lagos ta bayar da wannan umarni ne kwana guda bayan yi musu allurar rigakafin, wadda ake zargin cewa ita ce sanadiyyar rasuwar yaran a wata cibiyar allurar da ke jihar. Lamarin ya ɗauki hankali ne bayan da mahaifin yaran mai suna Samuel Alozie, da aka fi sani da Promise Samuel a dandalin TikTok, ya wallafa bidiyon gawarwakin tagwayen yayin da yake bayyana yadda suka mutu bayan yi musu rigakafin. Daga baya kuma ya sake wallafa wani bidiyon inda yake cewa a ranar 24 ga watan Disamban da ya gabata sun kai tagwayen rigakafi ne kamar yadda suka saba kai su a baya. Sai dai ya ce a wannan karon yaran sun jikkata bayan yi musu rigakafin. Ba sa iya cin abinci, ba sa yin wasa, ba ma sa rigimar da suka saba yi a baya, sun kasance cikin kasala, in ji shi. Ya ci gaba da cewa ma'aikatan lafiyar da suka yi rigakafin sun ce a ba su maganin zazzaɓi idan jikinsu ya yi ɗumi, abin da kuma ya ce sun yi shi, har ma wanka suka yi musu da ruwan sanyi domin jikin ya sauka daga zafin zazzaɓi, amma hakan bata samu ba, inda ya ce daga ƙarshe duka yaran biyu suka mutu bayan kwana guda da yin zazzaɓin. Lamarin ya sake tasowa ne bayan mutuwar ɗaya daga cikin tagwayen fitacciyar marubuciyar nan Chimamanda Adichie, wadda ta zargi asibitin da sakacin mutuwar ɗan nata. Ummulkhairi Rabi'u Yusuf a Hassant News.